الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa'a a nan ƙofar gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatun na cikin suratul A'raf. Sati da ya wuce karatun ya da zango ƙarshen aya ta 190. Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci 19 ga watan Zulqa'da, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Zamu matashiya da farkon aya ta 191, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
To bayan mun ji Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin buwayarsa da ainihin ƙarfin zattarwansa ta yadda ya samar da mutane daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam, kuma ya sake nuna gwanintarsa ya samar ma Adam ɗin da mata kuma a jikinsa. Ya yi haka ne domin shi Adam ɗin ya samu natsuwa, kuma haka abin ya kasance, ya zama duk yawan duniya nan ne asali ɗin kuma. Ilimin gano wannan da kyau. To kuma daga bisani Allah subhanahu wata'ala ya ja kunninmu, tunda shi ne dai mai halitta, to duk wani wanda yake ba shi ba halitta shi aka yi, to ba tsaran ko mai halitta ba ne. Shi yasa sai ya goya Allah ya ce a yi shirku na ma la ya khaliqu shay'an. Yanzu mutane za su sanya ma Allah abokin tarayya wanda shi bai iya halittan komai ba. Yanzu za ku sanya abokin tarayya ga mai halitta, ku sanya masa shininsa tsara a waccewanku, ku sanya mishi wanda shi baya halitta. A yi shirku na ma la ya khaliqu shay'an. Yanzu za ku sanya ma Allah abokin tarayya wanda shi abokin tarayya nan bai iya halittan daidai da kuda ba. Shi kuma Allah shine mai halitta, ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Ilimin gano wannan da kyau. Ya halicci dare, ya halicce ne, ya tasarrufi tsakaninsu. Daga wanda yake wannan aikin shi ne fa mai halitta, shi ne kuma mai zartarwa, mai ba da umarni. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam.
الذي خلق والشمس والقمر مسخرات والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Na'am.
ألا له الخلق والأمر فتبارك الله.
Tabarakallahu.
تبارك الله رب العالمين.
Allah ta'ala ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Fi sittati ayyam, a cikin kwanuka 6. Thumma stawa ala al-arsh. Thumma stawa ala al-arsh, sai daidaita kuma akan al'arshinsa. Daidaituwan da ya dace da shi. Yugushin lailan nahar, sannan kuma yana tafi, ma'ana dare na lulluɓe yini. Dan an jima ma yini za a neme shi a rasa. Yugushin lailan nahar yadlibuhu hafitha, yana da daren da yini suna neman junansu da gaggawa. Bai tsaya a nan bai ce wannan nujum musakharatin bi amri. Yadlibuhu hafitha wash-shamsa wal qamar, da rana da wata. Yadlibuhu hafitha suna wash-shamsa wal qamar ko wan nujum musakharatin bi amri, da taurari ababen horewa ne da umarninsa. Dan an jima da daddare ki ga ikon Allah. Duk tauraron da kika gani Allah ne masa umarni ya ce zo. Ba da aminci ga sama. Ana kwashe taurari sai kaga saman ta yi duhu, shi ya turo ya haskaka. Kowane tauraro ya fi girman duniya. Ku saurara. Allah ya ce wannan jumu me? Wannan jumu musakharatun bi amri. Ala lahul khalq. Allah ya ce ku saurara. Ku saurara. Dauke yaran nan. Ku saurara. Lahul khalq. Allah ya ce halittu nashi. Shi ke da ikon halitta. Duk wani abu da kika sani shi ya samar da shi. Wal amr, sannan da umarni. Wallahi komai da kika sani yana tafiya ne ƙarƙashin mulkin Allah, gudanarwar Allah. Duk taharikat da kika ga yanzu muna yi, wallahi Allah ne ya sani. In bai ya sare ba bai yiwa. Ke tabarakallahu rabbul alamin. Albarkatu ya tabbata ga Allah, ubangijin talikai. Shi sa duk wanda zaki ja hankalinta, ki ji fara jan halinta, jan hankalinta da Allah shine mai halitta. Duk wani wanda ba shi ba, to ai bai iya wannan ba. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhliqu dhibaba.
الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Na'am.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Na'am.
ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalan, Allah ya ije misali. Allah ya ce fasami ula, Allah ya ce ku saurari wannan misalin na Allah. Allah in yi misali sai kin gane. Innal ladina tad'una min dunillahi, Allah ya ce lalle kaga wa'inda kuke kira wanda ba Allah ba, kowaye shi. Ki fara da makusanta Allah, mala'iku, ki ƙara gangarowa annabawa, ki ƙara gangarowa salihan bayi, ki ƙara gangarowa waliyai, ki ƙara gangarowa shehinnai. Allah duka ya ce musu lan ya khaliqu dhibaba. Allah ya ce ba su iya samar da kaman guda ba, ba su iya halitta ba, ba su iya halitta daidai da guda ba. Wa in yaslubuhum adh-dhibabu shay, inda a ce za su buɗe wani abinci kuda ya bantara ya rare a guje. Allah ya ce me?
Ya ce la ya san ki zo na humin, ba za su iya zuwa su fisgo ba. A halittan Allah ƙaramin ƙwaro guda ya buwaye ka, ya buwaye wanda kika riƙe a matsayin Allah. Allah ya ce dufa ɗalibu wal matsalo, me nema ya kasa, wanda ake nema a wurinsa ya kasa. Halitta na Allah ne. Shi sa wani wurin Allah ya ce afaman ya khaliqu
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya ce afaman ya khaliqu kaman la ya khaliq, zai daidai da wanda yake halitta da wanda baya halitta? Afala tadhakkaruna. Allah ya ce ba za ku wasu ba. Isa Allah ya ce ayi shirku na ma la ya khaliqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu za ku haɗa Allah da wani wanda baya iya halittan komai? Babin farko ya Allah ya gajiyar miki da su da abu guda biyu ana ba su iya samar da komai. Duk wanda kika ake riƙe suna matsayin alloli ake ta ji daɗi, za a fada a kira su, muka ce a Allah za a kira. Aka ce to kaji makiya waliyai, kai kuma sakare baka gane wali, baka gane waliyi ma na gaskiya ba. Shi yasa wallahi babban bala'in da shirka take da shi shine tana cinye hankalin mushriki. In ba rashin hankali ba a ce za a faɗi, za ka faɗi, an ce ka kira Shehu, an ce a Allah za a kira, wai ka ce ka ji matsiyata makiya waliyai. To ai ni ban san matsiyaci ma a duniya ba. In dai wanda ya ce a kira Allah shi ne matsiyaci, duk duniya ba mai arziki, ba mai arziki in ba ta cinye maka hankali ba. Shi bai iya halittar komai. To tun da bai iya halitta ba, gajiyayye ne. Wahum ya khaliquna, Allah ya ce su halittarsa aka yi. To tun da halittarsa aka yi kenan, in kika kirgo yana da ranar da aka haife shi. To in yana da ranar da aka haife shi, aka zami shi aka yi, wanda ta haife shi ita ta fara taimakon shi. To ina Allah anan an taimake shi? Kaga an faɗi. Ita ta sa shi a ciki, da ta sullubo shi ta bashi mai nono. Ba Allah ki Allah kina shan nono? Kila mun gane wannan da kyau. Sannan ta goya shi, yayi kashi ta wanke mashi, yayi fitsari tebe ta wanke mashi, ta bashi tuwo a baki har ya girma. Sai kika gan shi a da rana tsaka kuma ya zama Allahnki. Kaga gajiyarwa ta nawa? Ta biyu kenan. Samar da shi aka yi. To sanda aka samar da shi, shi kuma wancan al'umma da kafin ya zo duniya, su kuma duniya ta zauna ba Allah kenan. Tunda ai sai da ya zo, ko ba haka ba? Kowa a nan Allah ya jefa mishi wannan challenge ne. Hal ata alal insan hinin min ad-dahr lam yakun shay'an.
الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na'am.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce hal ata alal insan, ashe bai zo ma mutum ba hinin min ad-dahr, wasu zamuna masu tsawo, lam yakun shay'an madhkura. Wallahi bai zamo abin ambato a duniya ba. Hajiya ba bai shekaran kina a duniya? Gila mun gane shekaran kina kin ga kaddara mu baki 150. Kila mun gane wannan da kyau, dan na ga rayuwar take so. To kuma ba ta 150. To ana ɗauko 160 ba za a ji sunan hajiya ba biya ba. Mama na bari mu baki 250.
Muna ɗauko 260 ba za a jiki a duniya ba. Gidan Fulani 300, ana ɗauko 310 ba za a san da ke a duniya ba. Matan liman, tun da ke matan liman ne, 550. 560 ba za a san kina duniya ba. Filla ko bari mu baki miliyan 1. Kaga miliyan da ɗaya ba a san da ke ba. Hinin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Sai Allah ce inna khalaqnal insana, mun muka halicci mutum. Allah gwanin bayani. Min nutfatin, ya ce daga digon mani, amshajin jirkitacce, naftalihi, wanda muka dinga jarraba shi. Mani ma gudan jini, gudan tsoka, ya zauna a duhun mahaifa. Ku saurara, faja'alnahu sami'an basira. Yi muka sanya shi mai ji mai gani. Kai kuma yanzu ka rano shi, kai mishi hoto, kai mai fosta, ga suturan shi, ga rawaninsa, kuma yana iya amfani da ki, yana iya tsare ki, yana iya miki jagora. Ko jiya na ga furof ɗin kwali, gila mun gane wannan da kyau. Wata sayyada yaranta ya bi shi a guje, ta ce yana ta binka da sauri. Ta ce to Allah ya muku jagora, annabi ya muku jagora, Shehu Tijjani ya muku jagora, Shehu Ibrahim ya muku jagora. To wallahi ni dai ina neman jagorancin Allah. Wallahi shine babban jagora. Da yana yayi mun ido, yayi mun baki, yayi mun kunni. Ina neman jagorancin manzan Allah, ya zo da shari'a. Sallu kama ra'aytumuni. Amma bana neman na Shehu Tijjani. Shi ma mun yi tarayya da shi a wurin jagorancin annabin addini ne. An ce mu zo mu haɗu ne mu rufa mu annabi baya. Man neman na Inyasi, shi ma muna tare, layinmu ɗaya. Inda Inyasi zai sallah raka'a 8 na azuhur, Allah baya so. Sai yayi irin wanda zan yi, in na yi huɗu yayi huɗu. Saboda ina muka kwaikwayo, sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma ya kasa take mata birki, saboda dama na ce na kwali ne, ba addini ya sani ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Ba addini ya sani ba. Shi Allah shi ake riƙewa. Shi sa Allah ya kalubalance su, ay yushrikuna ma la yakhliqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu za ku riƙe wani Allah wanda shi wannan din bai iya halittar daidai da sauro ba, shi din halitta shi akai, shi ma mabukaci ne. Tunda ko shi ma mabukaci ne, a wajen wa yake nema? Wajen Allah. Ni ma na koma wajen Allah. Wa hum yukhlaqun. Sai kuma ya ce
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙalubalantar su da wasu abubuwa guda biyu kuma. Can ya ƙalubalance su da biyu, to ga wasu biyu. Wala yasdiuna lahum nasra anfusihim, wala yasdiuna lahum nasra wala anfusuhum yunsarun. Allah ya ce wala yasdiuna lahum nasra, su din ba sa iya taimakon da aka ce suna iya yi, Allah ya ce ba sa iyawa, ba su iyawa. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza.
ليكونوا لهم عزا.
Kalla.
كلا.
Sayakfuruna bi ibadatihim.
سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihata, sun riki wani Allah a matsayin abin bauta. Allah ya ce sun yi haka ne li yakunu lahum izza, domin su agaza musu, su taimaka musu. Allah ya ce kalla, ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Sayakfuruna bi ibadati. Allah ya ce da sannu za su kafirce ma wannan bauta. Wa yakununa alaihim dulda, za su zama makiya gare su. Duk wanda kika riƙe ya taimake ki a abin da babu mai taimakawa sai wa? Sai Allah. Wallahi ba zai iya ba. Faqi da Shehu la yuti. Ki je ki ce ya baki haihuwa, ba zai baki ba. Mahaifiyarki ta rasu, ki je ki ce ya dawo da ita, ko ki same shi ki ce mahaifiyanki ke dai baki so ta mutu, to shi a lokacin ya dawo da nashi mahaifiya. Azurtawa, talautawa, duk na Allah ne. Ba su iya taimaka ma kawunansu. Wani kazami na nan ana kiran shi dan anti, wai Allah ne. Kai Allah gwani malam da ya san duniya za ta zo da irin wannan ƙazaman mutane, miyagun mutane masu ƙazamiyar magana. Wallahi baki san ƙazamiyar magana ba, baki gane ɗoyin magana ɗoyinta ba. Wallahi sai kina karanta ayoyin tauhidi. Wani kawai ya dubi kan shi ya ce shi Allah ne. Ƙazamiyar magana ne. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Me yasa?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Na'am.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Na'am.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Na'am.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Na'am.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, su kafirai sun ce Allah ya rigida. Sun wani abin da ke da ban sha'awa in kana karanta ayoyin Qur'ani, ayoyin aqida, ayoyin tauhidi, sai ka ji ana karanta su suna kwantar maka da hankali. Irin yanda in dai kina da tauhidi, Allah sai ya zare miki duk wani firgici. Kallo ina ayoyin da Allah muke karanta su. Shi yasa cikin abin da ke ƙara lafiya ya sanya ma mutum natsuwa da kwanciyar hankali, wallahi tauhidi ne. Ko ba ki da ko kwabo, in kika bayanci irin wayannan ayoyin, natsuwa kike samu. Karki cewa muna da kuɗi ne, mu ba mu magan shi ba. Kwanciyar hankalin da kike gani ki ce kai malamin nan suna jin daɗi, ayoyin tauhidi ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, sun zo da babban magana. Babban magana ce, kazamiyar magana. Takadu samawati yatafaddarna min, sama ta kusa ta tsage saboda wannan magana. Ita sama da ta san Allah, ta kadaita Allah, ba mushriki ko ɗaya a sama, ta kusa ta tsage. Isa in kika ji irin wayannan kazaman mutanen, baki girgiza hankalinki ya tashi ba, wallahi tauhidi ne bai ratsa ki ba.
Wasu mubaraza da ga muna yi da su ba wani abu ba ne, kawai muna kallon damuwa ne da jefa ma Allah tawaya da ƙazanta. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafaddarna min wa tanshaqul ard, ƙasa ma ta kusa ta buɗe saboda wannan ƙazamiyar magana. Wata hirul jibali hadda, duwatsu sun kusa su karyo. Bai me ya faru haka? Sai ce an da aulin Rahman walada, sun yi da'awan Allah yana da ɗa. Sun ce alloli su zama biyu domin Allah zai haihu, zai haifi Allah. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, baya kamata ga Allah mai rahama ya riƙi da. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda, ba wani abin da ke cikin sammai da kasai, ma kullu man fis samawati wal ardi, duk wani abin da ke cikin sammai da kasai zai zo ma Allah yana bawaye. Laqad ahsahum wa addahum adda, Ubangiji ya kididdige su kididdigewa, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan su za su zo ma Allah ranar kiyama ɗaya bayan ɗaya. To dai ki Allah gwani ne, ya san za a samu mulhidai su yi tsaurin ido su ce su ma Allah ne, irin su ɗan anti. Sai Allah ya zo da shi mummuna ƙazami. Ilimin gane wannan da kyau. Fakiri ko kuɗin aski bayi da shi.
Na'am.
Gashi kawai ga yanayin yana ta laya-laya. Wasu mutane suka ce za su yi muƙabala da shi. Sun je ranar da za a yi muƙabala sai ya aiko a ce ba shi da lafiya. Kaga Allah na ciwo. Mu Allah mu in muka yi ciwo, wa idza maritu
Wa idza maritu fa huwa yashfi.
To mu Allah muke ji aikin shi. Wa idza maritu, in ba ni da lafiya, fa huwa yashfi, shi ke warkar da ni. Taskar lafiyan yana hannu waye? Kaga dan anti baka da shi. Kuma ki bi ba dan anti ba, wallahi duk wani wanda ya karkace ma aqida sai kin gan shi wani tambadadde tambadadde, ki gan shi wani karkatacce ƙarshe, wani motsatse motsatse. Ba ki gani mai rangaji da a baya?
Na'am.
Ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne ba? Ya bar Allah. Ku bi da kyau ku gani, duk wanda ya sauka a aƙidan gaskiya sai kaga Allah ya jefa shi, ya jefa mishi wata lalura. Sainin Allah ke maka. Ke mai hankali, ko ki ga yana rawan kai haka kaman kutu. Ku saurara. Ko ki gan shi da faskeken fuska, hancin shi ya kusa haɗewa da bakin shi, ga ido duk ya gangaro. Sagiruhum wa kabiruhum, manyan su da ƙananan su haka ne. Wallahi ko a anguwa ku je ku bi irin ƙananan gausawan nan na anguwa sai kun ga su munana, ba ma a samun kyawawa a ciki. Saboda shi Allah mai kyau ne kuma yana son duka abu mai kyau. Allah ya ce wala yasdiuna me nasran wala anfusuhum yunsuruna, sannan kawunan su ma ba su iya taimako, ba za su iya taimakon da aka ce suna yi, Allah ya ce ba za su iya. Sannan walahum me yunsarun, sannan walahum yunsarun, sannan su din kuma ba su iya taimako kawunansu, sannan kuma za su iya taimakon mutanen ba. Kawunansu ba su taimako, kuma mutanen ma ba su iya taimakonsu. Su kansu suna nema a wajen waye? A wajen Allah.
Allah gwanin bayani sai kuma ya ce
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Na'am.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, inda za ku kiraye su zuwa ga shari'a. Shigan shi kawai gashi ki cewa ne ki kira shi wane da Allah gobe yana da daura aure a gidana. Allah ya ce la yattabi'u me la yattabi'ukum, ba za su yi biyo ku ba. Ki kira shi ba zai yi amsa miki ba. Sawa'un alaikum, Allah ya ce daidai ne akan ku. Allah gwanin bayani, a da'autumuhum, shin kun kiraye su? Am antum samituna, ko kun yi shiru ba ku kiraye su ba? Wallahi duka ba za su amsa muku ba. Yasa Annabi Ibrahim da ya je ma babansa wazi sai ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni.
ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Sai ce ya abati, ya babana, lima ta'budu, dan me kake bautata ma ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, sannan baya gani, wala yughni anka shay'a, bai iya wadatar da kai da komai, bai iya baka komai, bal ma kai kaje ka siyo shi. Kawai sai kaga an yi shi kawai pass a zobe, pass a abun wuya, pass a riga. Wani ma duk rigan nashi shi zai ɗinka ta gefe da ta dama, kawai da ka gan shi kaga mahaukaci. Kuma yana kasa a tarugu kuma ko dankali. Kuma kai gashi a ya kamata duka fi kowa arziki, tun da kai naka ma ka sa shi ta gaba, ta baya, ta hagu, ta baya, amma ya baka da tarugu. Kai baka gane wannan ba, ya baka da dankali. Mu kuma gashi ba mu riƙe shi ba, ba mu riƙe shi ba. In aka samu a sikeli aka sa ka, ko lafiya baka da shi. Ku saurara. To kaga aya ce, aya ne, wala yughni anka shay'a. Wallahi ku riƙe Allah ku zauna lafiya. Kuma wannan aqidan ku cusa ma 'ya'yanku. Mu 'ya'yanmu ita muke dora musu kullun, ba mu shayi. Shi yasa je ka taba su, lakca muke musu kullun, su kyamaci wayannan mutane, su kyamaci wannan aqidar. Kai ma je ka busa manaka, ni in cusa mishi ya kudurce Allah, kai kuma ce ya kudurce Inyasi, ya kudurce Tijjani. A zo gaban Allah a haka. Ai Allah ya gaya mana wanda zai tsira, ya gaya mana hoton kiyama, yawma la yanfa'u malu wala banuna
لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
illa Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da kubutacciyar zuciya, ya zo da zuciyarsa tauhidi. Ai daɗin abu ranan kiyama, kasuwan da za a ci ba kasuwan zahiri ba ne, kasuwan baɗini ne, zukata ne. A fala ya alamu idza buthira ma fil qubur.
يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور.
Sai ya ce Na'am.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah ya ce a fala ya alamu, ashe mutum bai sani ba, idza buthira ma fil qubur, idan aka bayyana, aka bayyana abin da ke cikin kaburbura. Sai Allah ya ce me? Wa husila ma fi sudur.
Bayyana da abin da ke cikin zukata. Ranar za ku ga 'yan banza a lahira malam. Dinga fito da zukata. A ganki kawai Alaramma ko ana duba ko a ga zuciyar sha Allah. Mala Abdul Malik a ga Allah, Yasir a ga Allah, ana fito da nawa a ga Allah, ana fito da naki a ga Inyasi. La ilaha illallah. Ke ba kya so a gan shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ba kya so a ga ke to wa kike so a gani? Abu yayi. Zuwa wurin tafsiri an yi riba. Wa husila ma fi sudur. Sai Allah ya ce inna rabbahum bihim yawma idhillah. Lalle ubangijinsu a wannan rana mai ba da labari. Isa Allah ce wala yasdiuna me nasra wala anfusuhum yunsaruna, ba za su iya taimakon kawunansu. Wa in tad'uhum la tabi'u wa in yad'uhum wa in tad'uhum ila al-huda, in kuka kiraye zuwa ga shari'a, la tabi'ukum, Allah ce ba za su biyo ku ba. Sawa'un alaikum, daidai ne akan ku, ad'autumuhum, kun kiraye su, am antum samituna, ko kun yi shiru. Sai kuma ya ce
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
na'am Allah ce innal ladina tad'una min dunillahi, lalle kaga waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce ba ku gane su ba ne ba. To ni na gane su, barin gane da ku. Ibadum amsalukum, bayi ne irin ku. Yadda aka samar da ku, wanda ya samar da ku Allah, haka aka samar da su, wanda ya samar da su Allah ne. Duk abin da kuke buƙata su ma suna da shi, suna da nasu bukatan, wani bukatan ma nasu yafi naku. Allah ya ce to fa da uhum, ku kiraye su, falyastajibu lakum, sa amsa muku, in kuntum sadiqina, inda a wanda kuka yi gaskiya ne. Yanzu da a takarda ne ai. Kun san wata an raina mana hankali ma. Kai ku ma malaman suna kabbara, ku yi musu kabbara. Ya fi mutu tuni. Kawai kuma sai aka ce ana gani shi. Aka nemi a dawo mana da jahiliya tsantsa. An gan shi a ɗakin gogo babiya. Ku saurara. An gan shi a nan gidan Fulani. Na hayo hayin ƙofa a mashin, na ga ana ta gudu, wata ce wallahi na gan shi, na gan shi a wurin filo, a wurin filo. Na ce amma kan gado aka gan shi? Ko ɗakin shi ne? To ya je mene? Bai ma tsaya a ƙofa ya sallama ba? Sai da ya shiga ɗaki kuma ya hau an? A to ni barin tsaya a nan. Wai a wurin filo ta gan shi. Aka shiga zana mana shi a ƙofar gida. Kai malam Ɗalha, ka kwanto kura. Ya su kai duka san wannan karate wa za a ƙyale shi ba. Dama ɗaya muke harbowa, ka harbo 100 mu harba ɗaya. Ai sai dai ba mu zo ayoyin tauhidin ba, wallahi ba mu daga kafa. Ka sani ko kila daga wannan ba zan da so arab ba?
نعم.
Kila daga shi wani zai dora. Ni dai na buɗe. In ya so ku rufe. Aka dinga manna su, aka dinga zana mana ƙofar gida. Kawai jahiliya ta nemi ta dawo mana. Muka ce zama bai gan mu ba wallahi.
Wani na nan daga nan, daga nan, daga nan. Da na je wucewa ta ƙofar gidan sai na ga ya share, na ce aha, sifikanmu ya kawo maka. Wallahi wani mai bakin jaba ƙwar gidan shi ya zana, na ga ya cire. Fada'uhum, ku kiraye su, falyastajibu lakum. Allah ya ce ku kiraye su mana su amsa muku inda a wanda kuka yi gaskiya ne. Kai ya maza isa amsa muku. Na'am.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Na'am.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Na'am.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Na'am.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce alahum arjulum yamshuna biha, shin su da kuke kiran suna da kafa da suke tafiya da shi? Allah gwanin bayani kamar yana cewa ne, ke fa kina da kafa da kike tafiya, da kafan ki kika zo, to su da kika zo wajen su suna da irin naki? Kenan ashe tun ana da mai kafa da mara kafa wa zai aka samu wani? Na kenan ke kamata ya kira inda buƙata, in wani, in Allah ya ba da dama wani ya riƙe wani, to shi shehu ne zai riƙe mabiyan shi, domin shi ya tafi tuni, ya bushe tuni, ya kandare tuni, ƙasa ta bi ta kanshi, shi ke da buƙata. Wallahi kun cuci shehu, addu'a ma ya kamata ku yi mashi, yana ji da kanshi kuna jan mai bala'i. Alahum arjulun me yamshuna biha am lahum aydin yubdushuna biha, shin suna da hannu da suke damka da ita? Kai yanzu, ke yanzu da kike kiransa, ga hannunki na motsi, nashi ko an daidaita shi a cikin ƙasa, cikin tukwane. Kenan wani zai agaza ma wani, ashe ke ne zaki agaza mishi. Alahum aydin me yubdushuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha, suna da ido ne da suke gani da shi. Am lahum adhanin yasma'una biha, suna da kunni ne wanda suke ji da shi. Allah ya ce to tunda kuwa ba ku da wani abu, to ga ya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul ud'u shuraka'u, ku kiraye su duka abokan tarayyar naku, sun makiduni, sannan su yi mini makirci. In an ce kaidu shine su tsara cutar da ni a ɓoye. Falatan zuruni, kasu ƙyale, kasu jinkirta mini. An nazara nan shine ma'ana jinkiri. Wa in kana zo usratin,
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Allah ce wa'inda kuke bin su bashi suna cikin tsanani, to ku jinkirta musu su samu. An nazara nan bi ma'ana jinkiri shine sai Allah yake cewa qul du shurakaukum thumma kiduni fala tanzurun. Allah ya ce kakku jinkirta mini. Shi yasa a aqida, a tauhidi, in mutun ya gane yakan samu horiya, baya tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Duk wani mai aqidan gaskiya ba wani barazana da za ka yi masa, ba wani barazana. Kai mun barazana da zan yi hauka, wa zai haukata da ni? Wa ke haukatarwa? Wa ya samu hankali? Ka san farko farko haka suka raina mu ba, ce ha ai ku jira, wallahi sai ya kama da wuta. Wai sai na kama da wuta. Gogo? Ke za ki yadda? Aha, kaji magana. Wai zan kama da wuta. Wani ce sai na lalace. Wani ce wallahi in ya ga dama wallahi sai na zama kaduwa a mazan gudu. Kaduwa? To gani raɗau. Kai baka san wannan magana yana ƙara sa mana me jajircewa ne ba ma. Allah ya gaya ma annabi qulu du'u shuraka'ukum thumma kiduni fala tanzuru.
Kai, inna waliyallahu.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
To. Kamar mai tambaya ya ce, kai kuwa me yasa ka gaya musu haka? Me ka taka? Sai Allah ya ce gaya musu inna waliyallahu allazi nazzala alkitab. Ni waliyina ba shehu ba ne, Allah. Ai kajin da aka sha bamba. Kai waliyinka shehu, ni waliyina wa? Kai waliyinka wa? Waliyinka wa?
ذلك بأن الله
Kai waliyinka wa ne? Kai ba? Ni ba?
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Sun mata ya ka. Waliyina wa ne? Naka, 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 naku, shehu. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Shine wanda yake jibintan bayansa. Duk wani nagari in kika tsaya da tauhidi, Allah ya ce sai na tsaya miki. Ya ku yan uwa mata, ayoyin tauhidi ne wannan, ba ma daga kafa a kansu. Ko ma ku yi tadabburin su. Shi ta kanta wannan gaban wallahi lokaci ne da sai mun buɗe ta. Ki ga yadda wanda tauhidin ya ratsa su, duk wata barazana da ake musu wallahi ba ta ratsa saboda su tsaya ma Allah. Allah ya tsara annabawa, ke ma yau in kika kudurci wannan aqidan, Allah ya ce sai na kare ki. Allah ya tsare mana imani. A ƙarshe, karatu zai koma 9:30 daga sati mai zuwa. In kin yi jinkiri za ki je kama. 9:30 za a fara karatu, kuma za a tsaya ƙarfe 10 saura kwata ko ƙarfe 11 saura kwata. Za a samu awa ɗaya da mai da kwata. Kuma za mu yi baƙi ne sati mai zuwa, baƙi za a yi sati na gaba ma baƙi, sati na gaba ma baƙi, sati na gaba ma mai baƙi. Sau da haka 9:30 ya muku ana. Na biyu, yau za ga ana ta kokowa da waya, sai da makara wani minti 10 kafin fara karatu. Masu social media sun samu matsaloli da yawa a kayan aikinsu, kuma dole mu za mu magance ta wannan majalisin, sai mun magance shi tunda muna ganin amfani shi. Amma wannan ɗan sati ɗaya na a guje suna neman mic na 40,000 da na 15,000, kun ga 55. Amma na ce majalisin nan za ta sai musu na 40,000. Sati mai zuwa kowa mun ɗora mata naira 1,000 saboda Allah. Idan kun zo a tara a ba su su je su siyo, sannan sauran su yi mana menshinin ɗinsu, duk abin da suke buƙata za mu musu. In ma ba za ku yi ba, na gaya muku ni ina da Allah. A kuma kuna da shi? Shehu ne ba naku ba? Waye? Allah ne? To shi kenan, tunda muna da Allah za mu yi musu komai, Allah zai hore mana. Allah ya tsare mana imanin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.